أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya sanya ka cikin bayinsa, ya ma baiwa da musulunci, ya ma baiwa da imani, ga ka Ahlus sunna. Akwai wani abu da za a ma ya wuce wannan? Wallahi tallahi babu. Wallahi babu. Ba ka zuwa jikin kabari kana roƙon wani abu. Mai kabarin shi yake buƙata, ku taimake shi da addu'a. Jama'a, mun fahimta? Ba abin da ka riƙe sai Allah da manzonsa. Allah ya ma baiwa ko bai maka ba? Ya ma. Ya ma baiwa. Ya ma baiwa. Ko a hira ake cewa ɗan bidi'a, kai ka san ba da kai ake yi ba. Haka ne ko ba kamar sagir? Yanzu in za a ɗauki lasfika a kewaye garin nan duka ana ɗan bidi'a, kai da ka je kai ake yi? Amma shi ɗan bidi'a ya san da shi ake yi. Haka ne ko? Shi ɗan bidi'a ba sai an ce wani ɗan bidi'a ba, an ce ɗan bidi'a shi ya san shi ɗan bidi'a ne. Amma ni yanzu zaka ce ɗan bidi'a in ji da ni kake yi? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Ni'ima ce. Ni'ima ce daga Allah. To kai godiya ma Allah. Kar ka kyamaci wannan matsayi. Duk abin da ka samu a rayuwar duniya, kar ka kyamaci matsayinka na bawan Allah. Kar ka ji kunyan yin sallah. Kar ka ji kunyan kiran sallah. Don bautan Allah ne. Ba ma wani kake bauta ba, wa Allah kake bauta. Kar ka ɓoye addininka. Kar ka ji kunyan yin addini, saboda bautan Allah kake yi, ba bautan wani ba. Bautan Allah kake yi, ba bautan wani ba. Kar ka kyamaci addini. Kar ka ji ma kanka addini akwai ci baya a cikinsa. Kar ka ji ma kanka akwai wani abun kyama a addini. Ka zan mai kaskantar da kai ga Allah a matsayinka na bawansa. Yana daga cikin cikan kaskantar da kai ma Allah shine dukufa wajen bauta ma Allah. Dukufa wajen bauta wa mahaliccinka. Kar ka ji kyamar haka. Kar ki ji kyamar biyayya ma Allah. Kar ki ji kyamar biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ki ji kyama. Kar ki ji kyamar fita da sutura na musulunci. Biyayya kika yi ma wanda ya halicce ki. Akwai kawanci a ciki? Babu. Ba abin kyama.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankif Almasihu an yakuna abdan lillah. Almasihu, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce ba zai taɓa kyamar a ce shi bawan Allah ba ne, balle ku damu har sai kun ɗaga matsayinsa zuwa ga Allah. Bayi kyama, bayi kyama, yana jin daɗi a ce shi bawan Allah ne. Allah ya ce Almasihu baya kyamar bauta ma Allah kasantuwarsa bawan Allah. Allah sai ce walal mala'ikatul muqarrabun, mala'iku makusanta irin mala'ika Jibril, Mika'il, Allah ce ba su kyaman kasantuwarsu bayin Allah. Bayin Allah ne ko ba bayin Allah ba? Bayin Allah ne. Allah ce ba su kyama, kar ka ji kyama. Ana magana ka kawo maganan addini, a'a. Ana magana ka san wani abu na addini ka faɗa, a'a. Wani kuna hira ma ba labarun duniya zai zo ya gaya muku ba? To don me yasa kai ba za ka faɗi addini ban ka san addini? Duk inda kake kana tare da addininka. Me yasa? Saboda shine dalilin da yasa aka halicce ka. Shine dalilin da yasa aka halicce ka. Duk wani wadda zai more ka ribar kafa ne. Ya ci alfarmar Addini ne ya ribace ka, domin dalilin ƙero ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Haka ne, dalilin ƙero ka don ka kaɗaita Allah da bauta. Ashe kaga duk wanda ya zo ya more ka, wancan ribar kafa ya samu daga waccar manufar. Saboda kar ka kyamaci kasantuwarka bawan Allah. Karka yi girman kai wajen bautan Allah. Karka ji kafi, kar ka ji kashi cikin duk abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi umarni da shi. Karka ji kashi, kar ka ji akwai ci baya. Ci baya shine ka gagara kiyaye dokokin Allah, ka zo ka kiyaye dokokin wani. Wannan shine ci baya. Ka gagara kiyaye dokokin wadda ya halicce ka, ka je ka kiyaye dokokin waninsa. Wannan shine ci baya. Kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana jima kanka kai ɗin bawan ne. Kana jima kanka kai ɗin bawan Allah ne. Zai ma umarni ka bi, zai ma hani ka hannu. Zai ma umarni ka bi, zai ma hani ka hannu. Kar Allah ya maka wannan ni'ima, ya maka wannan baiwa da falala, sannan ka tuɓu daga cikin wannan ni'ima. Ka yi biyayya. Akwai ran da za a ce, ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Bayina, ba tsoro ba bakin ciki. An ci riba ko ba a ci ba? An ci. An ci. Ka zan mai kaskantar da kai ga Ubangiji. Ka zan mai kaskantar da kai ga Ubangiji. Ka tsaya wajen sauke hakkin Allah subhanahu wa ta'ala da yake kanka. Manufar da ta sa ya halice ka don ka bauta mishi. Ka tsaya, ka tsaya ka bauta ma Allah. Ka nemi ilimi, ka nemi sani game da waye Ubangijinka. Yaya za ka bauta ma Ubangijinka? Abu na gaba, ka kiyayi wasa da addini. Duk lokacin da maganan addini ya shigo, ko a fiskanka a gane kai da gaske kake. Ko a fiskanka a gane. Maganan addini, maganan addini, maganan addini shine fa farko, shine ƙarshe. Shine abu na farko da aka halicce ka don shi, shine abin da kuma in ka cika da shi, ka cika kyakkyawan cikawa. Ka riƙe addini da kyau. Wasa-wasa banda wasa da addini. Wasa-wasa banda wasa da addini. Wasa-wasa banda wasa da addini. Kar ka yi wasa da tauhidinka. Kar ka yi wasa da tauhidinka. Kar ka yi wasa da duk wani nau'i na ibada. Duk abin da aka ce addini ne, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Kar ka yi wasa da addininka. Wa dharil ladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iban, la'iban wa lahawan wa garratuhumul hayatud dunya.
وذر الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Allah ya ce ka yi watsi da waɗanda suka riki addininsu abin wasa da shagala, wadda ba su riki addini ya taka kara ya karya ba. Allah ce rabu da su. Wa garratuhumul hayatud dunya. Allah ce rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Shi addini ba abin wasa ba ne. Idan mutum na wasa da addini ma, Allah ce ka fita harkarsa. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyinmu, suke isgili da ayoyinmu, suke isgili da addini, fa a'rid anhum, Allah ce ka kau da kai gabarin su, ka tashi ka fita a cikin su, ka rabu da su, ka bar inda suke, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, sai sun koma wani taɗi da ba isgili da addini ba. Fa in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaydan ya mantar da kai suna isgili suna wasa da addini baka ankara ba, Fala taq'ud ba'da dhikra. Allah ce to kar ka ci gaba da zama bayan ka tuna, ma'al qaumi zalimin, tare da ci gaba da zama da waɗannan azzalumai. Allah ce in ka tuna ko ana yi, kar ka yadda. Kaga mutum yana a kar ka yi wasa da addini. Allah ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Alqur'ani magana ne daki daki, fayyacewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa ma huwa bil hazl. Allah ya ce ba wasa ba, ba wasa, ba wasa ko isgili a cikin addini. Duk abin da ya shafi addininka ka yi shi da gaske. Karka mai da shi wani abin wasa, abin zolaya, abin isgili. A'a, kar ka ma addini haka. Shari'a ce daga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya shar'anta domin tsira duniya da lahira. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce wannan alqur'ani da kuke gani ba wasa ba ne, ba shiririta ba ne, ba magana ne na isgili da sharholiya ba, magana ne da gaske, magana ne na shari'a. Ka riƙe addini a wannan matsayin. Idan ka ga masu isgili da addini, Allah ya ce ka kau da kai, ka kau da kai, ka kau da kai. Kar ka yadda ka zauna a cikinsu. Yana daga cikin matsalar da mutanenmu suke samun kansu a ciki. Barna ne a addini, barna ne, isgili ne a addini. Mutum zai gani a social media ya ta share. Barna ne. Da yawa waɗannan barnace-barnace da yawa mutane musulmai da yawa su suke yaɗa shi a cikin al'umma. Ka yi comment akan mene? Waye saka? Waye saka? Akwai barna da yawa ba dun kuna sharing ba, har wayannan kalmomi na yan bidiyoyi da sauransu da duniya bata sani ba. Da duniya bata sani ba. Da duniya bata sani ba. To lokacin da kai comment a kai, duk wanda ke tare da kai shi ma zai gani. Lokacin da kai sharing ɗinsa ko kai liking ɗinsa, wanda ke tare da kai zai gani. Kaga da kuɗinka ka yaɗa barna. To addini shi da gaske ne, addini da gaske ne, babu wasa a cikin al'amarin addini. Kuma ba za ka zama mai addini ba sai ka yarda kai bawa ne na Allah, ba bawa ne na wani Allah ba. Ba za ka tsayi da addini ba, dole sai ka kaɗaita Allah da bauta. Ba maganar bauta ba ce kawai, a'a, ka kaɗaita shi da bautar. Idan ka bauta mishi tare da wani, ka yi asara. In ka bauta mishi tare da wani, ka yi asara. Matsayinka na bawan Allah, ka tsare bautarka ga Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya, kuma ka kaskantar da kanka cikin bauta. Kar ka zan mai girman kai wajen bauta ma Allah. Kar ka zan mai girman kai wajen bauta ga Allah. Ka zan mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka zan mai wasa da addininka. Kar ka zan mai wasa da addininka. Duk wadda za ka yi hulɗa da shi, kar ka yi hulɗa da shi kana ɓoye addininka. Kar ka yi hulɗa da shi kana ɓoye aƙidarka. Kai musulmi ne, kai musulmi ne. Duk inda ka samu kanka kai musulmi ne. Duk inda ka samu kanka kai ahlus sunna ne. Wadda zai yi rayuwa da kai akan haka ya yi rayuwa da kai, wadda ba zai yi ba ya kama gabansa. Akwai wadda ya halicce ka ne bayan Allah? Babu. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi riƙon soko-soko ma addininka. Ka zama tsayayye wajen bauta ma Allah. Duk lokacin da ka ji Allah na zal aid ɗin nan, ulul aidi, tsayuwan daka ne.
Na'am.
Tsayuwan daka ne. Duk annabawan Allah haka suka tsaya. Inda annabawa sun sa wasa a cikin addini, da addinin ya zama haka? Ba zai zama haka ba. Ba zai zama haka ba. Godiya ma Allah akan ni'imar addini shine tsayuwa ka bauta ma Allah. Kullum ka dinga tuna cewa dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine ya halicce ka domin ka bauta mishi.
Ya halicce ka domin ka bauta mishi. Kai bawan Allah ne, kai bawan Allah ne. Ka tsaya ka tsare wannan matsayi. Kuma cewa kai bawan Allah ne, akwai kimanta ka a ciki ko babu? Akwai, akwai, akwai kimanta ka da darajanta ka. To tsayuwa ka yi wannan bautan yadda ya shar'anta maka, to kai kuma shine tsare wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ga ayoyi birjik a cikin Alkur'ani wadda a filin alkiyaman Allah na kiran bayinsa da bayina kun rabauta, bayina kun yi kaza, bayina kun yi kaza. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ya ce ka gaya musu asararru na asali. Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum su ne wadda suka yi asaran kayukansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama a ranar alkiyama. Asara mafi muni shine ta ɓace mutum ranar alkiyama. Allah ce wannan shine asara lamba ɗaya. Amin. Kulka ce musu innal khasirina, lalle asararru, allazina khasiru anfusahum sune waɗanda suka yi asaran kayukansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama a ranar alkiyama. Ya san idan mutum ya dace akan imani da aikin alkhairi, Allah kan haɗa shi da familinsa ranar alkiyama.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ya ce wa allazina amanu wattaba'atkum dhurriyyatuhum bi imani. Haka ne ko?
Na'am.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani zurriyarsu suka bi su akan imani, alhaqana bihim dhurriyyatuhum. Allah ce za mu riskar da zurriyarsu gare su. Idan uban yana mataki na 10, wani daga cikin 'ya'yansa na mataki na 5, sai a ɗauki ɗan a kai shi mataki na 10 wajen mahaifinsa. Duk waɗannan 'ya'ya da kake da su ba za ka rabu da 'ya'yanka. Idan mutum ta ɓaci mishi a ranar alkiyama, wannan gida da za ka shigo yara suna oyoyo baba, Allah ce kun rabu, kun rabu har abada. Sun yi asaran kansu, Allah ce sun yi asaran iyalansu. Daga inda mutum ya mutu a hagunce, ya rabu da 'ya'yansa, ya rabu da 'ya'yansa. Waɗansu suka ce khasiru anfusahum wa ahlihim, iyalansu da aka musu tanadi a gidan aljanna. Ala Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara bololo, asara mabayyani. Ba wani asara a fili da za a ce mutum yayi asara kamar ya mutu dan wuta.
Gaskiya ne. Amin.
Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce suna da wani girgije na wuta a sama da su a cikin wuta, ta ƙasan kafansu ma Allah ya ce akwai wannan girgijen. Lahum min fawqihim zulalun minan nar, ta sama da su ‘yan wuta Allah ya ce akwai wani girgije, wani hadiri da yake ɗaurowa, Allah ya ce na wuta. Wa min tahtihim zulalun, ta ƙasan su ma Allah ya ce akwai wannan girgije ne. Allah sai ya ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah ya ce wannan bashi Allah ke tsoratar mabayinsa. Ya ibadi fattaqun, Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Har da kai a ciki ko ban da kai? Har da kai. Ya ibadi fattaqun, bayina ku ji tsoro na, in ji Allah.
Waɗanda suka yi da'a, ya ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla.
فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Fa bashir ibad, Allah ce kama bayina albishir. Duba wannan albishir din in ka tsare bautan ne. Karka ji wani ya zo ce bawan Allah ina tambaya ne, kana ji ana ce ma bawan Allah, in baka tsare bautar ba zaka ji ta ba daɗi. Albishir da za a ma bawa shine bawan da ya tsara, ya tsaya, ya tsare bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kullum yana daga cikin ni'imar Allah da zaka dinga tunawa lokaci da Allah ya ara maka har zuwa yanzu. Zaka ji wa'azi, zaka ji karatu. Yanzu wani abokin kan kashinsa ya yi fari a kabari, tare da shi kuka yi primary school. Kai kuɗi ka ba ma Allah da ya barka? Dama Allah ya baka, dama ya baka, dama Allah ya baka. Za ka karanta Alƙur'ani, za ka ji wa'azi, za ka yi tunani. Duk wannan dama ce na ka gyara kafin ka shiga kabarin kai ma. Abin godiya ma Allah ne ko ba abin godiya ma Allah ba? Abin godiya ma Allah ne, abin godiya ma Allah ne. Saboda ka in uwa masu albarka, mu bayin Allah ne. Annabawa da manzanni da mala'iku da wani waliyi da kowa duka bayin Allah ne. Ba Allah a cikin annabawa, ba Allah a cikin manzanni, ba Allah a cikin waliyai. Allah kadai ake kadai tashi da bauta. Duk abin da sunansa bauta ma Allah kadai ake yi wa. Ba a bauta ma wani in ba Allah ba. Ba a bauta ma wani in ba Allah ba. Fatarka arraja bautar Allah ce. Tawakkalinka bautan Allah ne. Addu'arka bautar Allah ce. Nana Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da wannan jabberi ya so ya ƙwace ta a wajen Annabi Ibrahim, sai gumi aka kai mishi, aka ce ga can Ibrahim ya zo da wata mata kyakkyawa kaza kaza kaza, aka ba shi labari. Yasa aka kira Annabi Ibrahim, me alakar ka da matar? Ya ce ‘yar uwata ce. Bayan Annabi Ibrahim ya dawo, ya ce ke ma za a kira ki, ga abin da na faɗa, ke ‘yar uwata ce, domin ni da ke ne muke kan addini, ‘yan uwantaka na addini. Aka kira ta. Lokacin da ya nuface ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, dama ta yi alwala, ta fara nafilanta, ta ce Allah, na yi imani da kai, kai Allah ne. Allah, na yi imani da manzonka Annabi Ibrahim, manzon Allah ne. Ta ce Allah, na tsare kaina, ban taɓa zina ba. Allah, karka ba ma wannan fasiki dama a kaina. Ta san Allah ko ba ta san Allah ba? Ai ta san inda mijinta yake. Ta sha tauhidi ko ba ta sha tauhidi ba? Ta sha tauhidi. Ta sha tauhidi. Sai da ya yi yunƙuri sau uku, hannunsa yana shanyewa. Ita yake roƙo ta roƙa mishi Allah ya ba shi lafiya. In ya samu lafiyan sai ya sake yunƙuri. Ƙarshe haka ya haƙura, Allah ya kare ta daga sharrinsa, saboda ta koma wajen mai duka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Aran masaki ya yi daɗi wannan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya saka da alkhairi. Haka Alqur'ani yake. Eh, haka Alqur'ani yake. Eh, yake. Eh, haka Alqur'ani yake. Eh, malam, kana da Qur'ani, me zai kai ka jin waƙa? Eh. To Allah ya sa mu dace. Ka kula da addini, ka kula da addini, ka kula da addini, ka kula da addini, ka riƙe addinin ka hannu bibbiyu. Kar ka yadda addini ya zama abin wasa a gunka. Kar ka yadda ka dinga wasa da al'amarin addini. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.